Labarin wani matashi ɗan shekaru 25 wanda ya lashe kujerar takarar zama shugaban matasan jam'iyyar PDP ta ƙasa shine ya fi ɗaukan hankali daga Juma'a zuwa Litinin ɗin nan. Matashin mai suna Muhammad Kadade Sulaiman ya lashe zaɓen ne da aka yi a garin Abuja, inda matasa ke ta murna da cewa an fara ba su haƙƙinsu kuma an fara damawa da su a siyasa. Sun ce yanzu za su fara sa rai tun da har ɗan shekaru 25 ya fara zama shugaban jam'iyya. Wasu kuma na kada a juya muku tunani, shi ma ɗin nasu ne, shi yasa har aka yadda aka bashi kujerar, da wani bare ne da ba zai ga hakan ba. Wannan labarin na ta yawo a kafafen sada zumunta, inda mutane sama da 11,000 ne suka bibi wannan labarin. Sai labarin da ke biye masa kuma daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne, inda ƙungiyar Tottenham ta kori manajanta Nuno Espirito bayan da ƙungiyar ta yi asarar wasa har guda biyar a cikin guda bakwai da take da su, ciki har da wanda suka yi a ranar Asabar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai labarinmu na ƙarshe kuma daga masana'antar Kannywood ne, inda wani bidiyo da Maryam Yahaya ta yi a TikTok tana bin wata waƙa na fim ɗin Fanan. Wannan bidiyo yana ta yawo a kafafen sada zumunta, mutane na ta tofa magana iri-iri a kai, wasu na dama ba ta yi ba, domin har yanzu babu wani ci gaba, saboda ita so take a ce ta warke. Wasu kuma na kai jama'a, wannan Maryam ce, subhanallah, wai dole ne yin bidiyon? Inda wasu kuma ke, to Allah ya ƙara lafiya. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.